Masu iya magana daina cewa yau da gobe mai sa ango ya mara amarya.
Wani ɓacin ran ma zai iya zuwa ba nan ba macen ba ne ba, amma zai iya sa ka ji haushin mace.
To ko su ma matan yau da goben na iya yin tasiri a kansu da mazajen nasu?
Wannan abun yana damuna nima, sun rasa yadda aka yi haka.
To shin ko me ke jawo faruwar hakan? Maji in mun je cikin shirin. Shi kuwa wani dagaci zargarsa aka yi da yunƙurin yin sama da faɗi akan filin wani mai magani.
Titi ne ya biyo ta bakinsa, amma ya ɗan gutsire shi haka ya wuce.
Allahu Akbar. Tuni dai aka yi jana'izar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Muna kuma tafi da fannin namu na halittar jikin bil'adama. Da fatan za ku biyo mu cikin shirin don jin yadda za a yi warware zare da abawa. Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, wazantarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa za mu fara da labarai, amma a taƙaice.
An binne gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura na jihar Katsina da misalin ƙarfe 6 saura minti 10 na yammacin Talatar nan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne dai da tawagarsa suka tarbi gawar marigayi Muhammadu Buhari a filin tashi da saukar jiragen sama na Umaru Musa Yar'adua da ke jihar ta Katsina. Daga bisani aka wuce da gawarsa zuwa gidansa da ke Daura. Biyo bayan rasuwarsa a ranar Lahadi 13 ga watan Yulin 2025 a birnin London bayan shafe dogon lokaci yana jinya. A nan kuma al'ummar unguwar Ɗorayi, unguwar Jakada Bi da ke karamar hukumar Gwale sun koka tare da neman ɗaukin mahukunta kan yadda makabartar yankin su ke fuskantar ƙalubalen tsaro da kuma rashin kayan aiki. Lamarin da ya haifar da wasu ɓata gari suka sace mafi yawan ƙofofi da kuma alunan shaidar sunayen mamata a makabartar. Guda daga cikin 'yan kwamitin kula da makabartar mai suna Sadiku Abdullahi ya ce makabartar na kuma fuskantar ƙalubalen yadda wasu shanu ke shiga cikinta da sunan yin kiwo, lamarin da ke haifar da rubta kaburbura, inda aka alakanta faruwar hakan da sace kofofin ginin makabartar da kuma ƙarancin kula da walwalar 'yan kwamitin da ke kula da makabartar. To shi kuwa masanin tsaron nan Kyaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya ya shawarci al'ummar da su guji yaɗa labaran ƙarya musamman ma kan sha'anin tsaro bisa yadda hakan kan haifar da barazana ga rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Abdullahi Bakoji Adamu ya bayyana haka ne ta cikin wani saƙon murya da ya yi kowa tashar da FM, yana mai cewa bayyana labaran ƙaryar a wasu lokutan kan haifar da rikice-rikicen ƙabilancin addini wanda hakan ka iya haifar da asarar rayuka da ma dukiyoyin al'umma da dai sauran matsaloli. Abdulkadir Muhammad Tukuntawa daga sashen labarai.
Sannu da ƙoƙari mai labarai, daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayin da kuka turo mana kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan darussan da ya kamata a ce al'umma sun ɗauka dangane da rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tare da jakadiya Abida Suleiman Milabili.
Za mu fara da ra'ayin Firdausi Ibrahim Na'ibawa inda ta ce, "Salam Baba Suda, bai kamata musulmi ya munana zato ga ɗan uwansa musulmi ba, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Kada harshen ka ya ja maka faɗawa nadama." Ɗahiru Ta'u Barkum kuwa cewa ye, "Suda, wannan rayuwa sai dai fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace duniya da lahira, amma tabbas wasu mutanen suna tafka kuskure na shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa." Rahama Rahama kuwa cewa tai, "Allah ya saka muku da alkhairi, dan wallahi na rasa wace irin al'umma ce da mu, kamar sun manta su ma za su mutu." Rabi'a Rabi'u kuwa cewa take, "Wallahi kam Suda ba farkon mu ba ƙarshen, Allah ya kyauta ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, amin." Za mu tafi ga ra'ayin Maryam Ɗanliti inda ta ce, "Wannan gaskiya ne, mutum ya yi addu'ar gamawa da duniya lafiya, Allah ya ba mu ikon gyara kurakuranmu." Inda Zailani Abdullahi yake cewa, "Wannan gaskiya ne, Allah ya tsare mu baki ɗaya." A ra'ayin Bashir Bello Suleiman cewa yake, "Wannan haka yake Baba Suda, wallahi mutane muna kuskure sosai, Allah ya yafe mana kusakuranmu, shi kuma Baba Buhari Allah ya jaddada rahama a gare shi, amin." Nura A Limawa cewa yake, "Wannan gaskiya ne Baba Suda, mutane suna taka laifinsu su hango na wani, Allah ya sa mu dace da alheri duniya da lahira." Za mu karkare da saƙon Khalifa Yalo Kura inda ya ce, "Suda sarkin labari, wasu suna kuskure cewa wane ba za a gafarta masa ba bayan su ma ba su san tasu makomar ba. Fatan masu irin wannan halin za su gane ba a shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa. Fatan mu dai Allah ya sa mu cika da kyau da imani."
An gaida Abida. Jigon rahotannin namu na wannan rana Zai duba ne kan yadda wasu lokutan yau da gobe take yin tasiri wajen ƙarar da soyayya ko rage mata kaifi a tsakanin ma'aurata, inda za ka tarar mace na ciccika tana batsewa har ma da kumbure-kumbure da rashin son yin magana da mai gida, domin a tsakaninsu babu komai sai ɓata rai. Daidai da gaisuwa ma sai sama-sama ke yin ta, wani lokacin ma ba ta samuwa saboda tsabar ɓacin ran. A wasu lokutan ma har da faɗan gwaggo a ƙofa haɗi da haushin kaza huce kan dami, kasancewar abin kan shafi wanda bai ji ba bai gani ba, kamar 'ya'ya ko ƙanne ko kuma 'yan aike ko 'ya'yan makota ko masu kansu makotan, wani lokacin ma har abokan cinikayya ma abin kan shafe shi. Ga da yadda wasu matan auren da ke jin irin yanayin suka shaidawa jakadiya Aisha Ibrahim Abdul.
Sosai wannan abun yana damuna nima. Sun rasa yadda aka yi haka, sai in ga to mun za mu hira mu kwanta lamun lafiya sai da safe, sai da safe. To da safe ba in na tashi sai in ga kuma wallahi gabaki ɗaya ni duk haushi ma nake ji, haushin sa nake ji gaba ɗaya. Sai na kai zuciyata nesa, ko kuma idan na tuna da wani tsohon alƙawari na kuɗi a kaina, zan tashi in ta shashsha mai ƙamshi, lafiya lafiya, menene, ba komai ba komai. A'a, sai ka fita kuma sai kuma in ji zuciyata gaba ɗaya tana rawa kamar ban kyauta ba.
To ni ba ma na sanin ya aka yi hakan take faruwa. Kawai wani lokacin ne za ki ga mood ɗin mutum ya canza, baya jin magana a lokacin. So ni na tsinci kaina irin haka, kawai in na tashi gaisuwar ma wani lokacin ai ba ta samuwa. Kawai dai haka ga mutum na kumbure kumbure, lafiya ƙalau, me ya faru? Ba komai. Wani abun aka yi? Mm. To menene? Ba komai. Ko laifi aka yi miki? Mm.
Na taɓa ji, amma a zamanin da nake da ciki. Sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, tunda a ƙarƙashin shi kake, ai bai kamata ka mishi wani abu da ya saɓa wa addini ba.
To su ba fa mazan su da bai bar su a baya ba, domin su ma sukan ji irin yanayin da matan ke ji, inda su kuma suke da ɗabi'ar nan ta zumbura baki da kuma ƙauracewa gidan ɗungurgum tare da tarewa a majalisun unguwa ko na wajen unguwa ko kuma teburin mai shayi a yi ta musu. A wani lokacin har da aran hannu wajen aikata abin nan da ake zargin matan ne ke yi, wato dai zantuttukan da ba su shafe su ba duk a cikin abin nan na fakewa da guzuma a harbukar sana. Jakadun su da Saifullahi Abdullahi da kuma Zulaiha Haruna Shamaki har ma da Hassana Hassan Abdullahi su ne suka zanta da su.
Gaskiya ko ni yana ya faruwa da ni sosai, musamman ma ni tunda ni gaskiya mutum ne mai fushi. Ina da faɗa amma ina da saurin saukowa. To gaskiya haka tana faruwa sosai.
Kana dannewa ko kuma zaka balbale ta da faɗa ne?
Ina faɗan kuma wani sa'in kawai sai in danne in fice in fita daga cikin gidan. Saboda ni tun kan in aure ta ma na gaya mata mutum ne ni mai fushi mai zuciya, kuma ta aminta a.
Sai dai fa wasu dattawan mata da suka jima da yin auren sun shaidawa jakadiya Abida Suleiman mai labule cewa wannan yanayi da matan ke shiga a yanzu barin baya da ƙura ne kawai, domin ai miji ya wuce komai, kasancewar tsakaninsa da matarsa babu komai sai girmamawa cikin ladabi da biyayya tare da bin umarnin yi na yi, bari na bari. Amma fa in ana so a gama lafiya, tunda ko addini ya tabbata cewa aljannar mace na ƙarƙashin tafin kafar mijinta. Ga dai wasu daga cikin dattawan da bakinsu.
Tunda nake da mijina ban taɓa jin ya fita daga kaina ba, shi ma bai taɓa gaya min na fita daga ransa ba.
Ni gaskiya ban taɓa ji ba. Ina zaune lafiya da mijina. Tunda ni dai gaskiya ina kyautata mini. Babu wata damuwa a ciki, sai dai yau da gobe ta Allah ita ce take faruwa a gare mu.
Ba ma ji. Ita har muka rabu da su lafiya kuma suna shi mana albarka. Kullum zan dama mai gidana ko kunu da safe ka in tafi sayan kamiya. Ina dawo kuma zan ɗora ɗumame shi ya tafi aikinsa.
Shi kuwa wani dattijo kafin ya yi wa jakadiyar tamu mai labule ƙarin bayani sai da ya bushe da dariya a irin salon nan na kifi na ƙaninka mai jar koma. To bayan ya kyalkyala ne sai kuma ya ci gaba da cewa ai abin da ya sa matan aure a da ke zama lafiya ba tare da shiga irin wannan yanayi ba tsantsar tarbiyya ce da aka ba su tun kafin a yi musu aure, wanda yake ganin a yanzu babu irinta.
Tarbiyya ce ta da da ta yanzu ba ɗaya ba ne. Ainihin tarbiyya ce tsantsan tarbiyya ta musulunci. Su maza na da suna ƙoƙarin su akan ainihin abin da yake na haƙƙin su na aure, to kuma matan suke musu biyayya saboda tarbiyyantar da su da iyayensu suka yi. Matan yanzu babu haƙuri, kuma ga yanayi na rayuwa da ta zama da biyayya. Matar da ko da ainihin laifin namijinta ne, to idan ta ga ya ɓata rai za ta yi haƙuri. In ya so in an huce daga ba sai ta yi masa bayani a hankali na abin da yake faruwa.
Da yake batu ne na zamantakewar ɗan adam, hakan ya sa muka dangana da masanin halayyar ɗan adam ɗin nan na jami'ar Bayero Kano, Dr. Idris Salisu Rogo, wanda ya ƙarin bayani kan dalilin da ke sawa hakan na faruwa, amma Amma an gasu ta masana halayyar ɗan adam wanda ya ce nisantar juna ma kan haifar da hakan, ko kuma tsabar zuba ƙarya ko nuna halayya mara kyau kafin aure da kuma lokacin da ake tsaka da zaman auren.
A zo a samu alaƙa kafin aure. So duk sanda aka zo aka zauna kuma ana auren, so wannan zai iya zama mutuwa existential crisis, ana kallon wannan abin da ya faru a baya, duk sanda abin ya taso sai ga an samu matsala. Bayan haka, yayin da ba a magana da juna, mutum ya zamanto kawai an ɗau lokaci ba a waya, ba a jin juna, ba a tattaunawa, so musamman ga ma'aurata waɗanda ba sa zama guri ɗaya. So yayin da babu communication, so akwai wani abu da ake kira emotional repression. To wannan emotional repression ɗin zai faru, sai ga an daina ƙaunar juna, an daina tunanin juna, kuma daga nan sai kaga soyayya ta tafi. Akwai wani abu da ake kira projection and idealization collapse. Wato wani zubin mutane suna son juna ko su faɗa soyayya akan wani abu da suke imagining. Suna kallon kaza kamar yadda ake cewa kallon kitse ake wa rogo. So yayin da aka zo kuma aka zauna guri ɗaya ba a samu wannan abin da ake hange ba, to sai kaga wannan abin ya juya ya koma ƙiyayya kuma soyayya ta tafi. Shi yasa wani masani yake cewa depression da mental health issues. Akwai abubuwa na ƙwaƙwalwa wanda suke faruwa, mutum ya samu depression kuma daga nan sai kaga ya developing cututtuka na ƙwaƙwalwa irin su hallucination ko video or audio hallucination, irin su schizophrenia, irin su to anxiety personality disorder, kamar irin su paranoid personality disorder. Duk cututtuka ne na ƙwaƙwalwa wanda kowannensu zai iya sawa ya zuciya ta ƙeƙeshe ta daina soyayya.
Babangida Kakadawa na ɗaya daga cikin wanda ya kalli zamantakewar ta ango da amarya, har ma kuma ya yi sana'ar sa kai, wato waƙa.
Ga ango ga amarya amma ko haɗin ga yayi. Allah na son budurwa har ma da mijinta su biyu, in an ka haɗa su aure in sun ka kusanci juna. Saurayi in ya yi aure shi ma a taya shi zuwa ci, ya zama zakara sadauki mai shanye dahin da ƙwalwa.
Don jin yadda ya kamata a ce zaman ya kasance a mahangar addinin Musulunci, mun tuntubi ɗaya daga cikin malamai magada annabawa a nan Kano, Murtala Adam Jilawa, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi.
Shi dama shari'a ai sanda aka ce zo mu zauna zo mu saba ne, shari'a ta yarda da wannan. Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa Aisha manzon Allah ake cewa ba ta son da sunan shi ba dan kowa saboda sun samu saɓani. Saɓani da mata da miji wannan sunna ne. Da haka in mutum mata ta bata masa rai sai dan ɗauke mata kafa, sai ta dan ɗauke masa kafa, wannan babu laifi. Amma sai in to ɗabi'a ko da shi ake samun haka. Mu sani mun zauna ne dama dan mu saba, mai ɗabi'a daban, mai hali daban, kana da halinka daban, kana da halinka daban, kana da ra'ayi daban, kana da ra'ayi daban, sai kuma kuce za ku samu zamantakewa. Sai dai mu sani faranta wa juna wannan ibada ne. Allah yana ba da lada, yana ba da sakamako, yana biya. Ɓata wa juna ƙofa, ai ka saɓanin wancan kenan. Ba ka in zauna da matata tana ɓata min, ina ɓata mata, wannan ita ce ɗabi'ar ɗan adam. Amma in mata afuwa, in yafe mata, ta min afuwa, ta yafe min, wannan shine abin da Allah yake so a zamantakewa. Allah yake mu afuwa, mu kauda kuma muna so Allah ya yafe mana, sai mun dinga wa junan mu afuwa, muna kauda kai, muna kuma yi wa junan mu uzuri, muna yafe wa junan mu, shine zamantakewa.
Ko akwai wani abu da ake ganin shi yake jawar misali macen ta tashi ta ji cewa mijin nata ba ta?
Wani lokaci shedanu suna kawo haka, suna shiga tsakanin musamman gidajen da ba a yawan ambaton Allah, ba a yawan karanta Alƙur'ani, shedanu suna shiga tsakanin mata da miji. Shedan da ɗan uwansa shedanu suna son su tsakanin mata da miji. Shi yasa an ta ta ya ɓaci, ba ta son kula mijinta, ta ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ta ta'uziya. Kuma in ya jira da mashin matarsa sai ya ta faɗa a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ba kuma jaka da Amar Gazali Yakubu ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayin da ya tsakuro.
Imran Musa Jahun ya ce gaskiya ba ma ga ma'aurata ba, wannan har ga sauran al'umma, saboda canji da sauyi ne na mutum da ke tsintar kansa kuma ba a san dalili ba. Wasu lokutan kuma hakan na faruwa saboda shiga damuwa ko kuncin rayuwa. Sadiq Gimba Muhammad ya ce wannan batu haka yake, ni dama ba mai san magana ba ne, amma ina matuƙar jin daɗin hakan. Abdullahi Wali zawa ciki ajiyar zuciya ya ce a wani lokaci sai ka ga mutum shi da kansa yana jin haushin kowa, wani lokaci kuma mutum yana jin farin ciki. Yau ai dama haka rayuwa take, Allah dai shi kyauta. Daga nan sai Wata ya cikin zawa ciki abinsa. Ibrahim Danjuma ya ce ni kaina haka nakan ji ba na son magana da kowa kuma ba ma na son a kula ni. Yayin da Musa Suleiman Ƙarfi ya ce haka yake Baba Suda, ai shi dan adam ajizi ne, wasu lokutan hakan na iya faruwa. Fatan ma Allah ya bamu da sauƙi. Nafisa Umar ta ce ni dai gaskiya bana daga cikin irin waɗannan, ko da yaushe na cikin farin ciki in zan tashi ne magana da mijina. Hassan Sharif Abdul ya ce ai dama yau da goban kenan, in mun ji irin hakan sai mu ta neman tsari daga shaiɗan. Yusuf da Salam Ibrahim ajiyar zuciya ya ce Allah shi kyauta, ai sai dai hada da addu'a domin shaiɗan ne yake haifar da mutane hakan. Usman Rufa'i Lawan ya ce wannan gaskiya ne, amma ba kowa yake iya gane hakan ba, wani lokacin har ta kai ga faɗa ma daga nan sai ya fashe da kuka. Nafi'u Yusuf dan Bagina ya ce tabbas ina jin wannan yanayi wani lokaci, kuma fatanmu shine Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Za mu gargaɗi ra'ayin Hassan Yahaya Dirmawa Bebeji yake cewa ba ga masu ma'auren ba, har ga zukatan matasa da samari hakan tana faruwa, haka dai zuciyar take. Gatanmu shine Allah, kuma zukatanmu su dinga nuna mana daidai. Ra'ayinka kenan, kuma na so karanto ra'ayin mai shago na Fi'u Ɗorayi da Zayyani Kabir da Jabir Mu'azz da Zini Zaki da kuma Suleiman Isyaku da Mamman Hausawa, amma lokaci ba zai bari ba. Gare ka matashin dattijo.
An gai da Baba Gaza. Duk da dai na san a wannan gaba mai sauro watakila ya ce to anya ba ma ba Baba Gaza bashi ba, a karo na gaba mu ji ta ɓangaren sa shi ma ya abin yake. To dai in ka ji bashin sa ji, in ko baka ci bashin ba sai su ji shiru tamkar malam ya ci shirwa, ko kuma a ce an aiki bawa garinsu. To a nan kuma wani mutum ne mai suna Nasiru Sani mai magani ya shigo da korafi tare da neman ɗaukin mahukunta, musamman masarauta da masu riƙe da madafan iko, kan cewa yana zargin dagacin Ciranci ya haɗa baki da wasu mutane domin raba shi da filinsa da ke kan titin bypass da ya tashi daga sabon titin Ɗorayi zuwa titin Rijiyar Zaki. A cewar Nasiru mai magani, ya sayi filin ne tun a shekarun baya, kuma dagacin Cirancin na cikin waɗanda suka sanya masa hannu a takardun filin, amma da mamakinsa sai gashi rana tsaka yana yunkurin haɗa baki da ɗaya daga cikin masu unguwanninsa da kuma wani injiniya da ke aikin hanyar da kuma wasu mutane, yana mai cewa a baya ma dagacin ya kawo wasu mutane filin. A don haka ne ya roƙi mahukunta, musamman mai martaba sarkin Kano, da su shiga cikin lamarin don a samar da adalci a kuma mai masa da filinsa.
Da na saye shi tsawon lokaci, amma shi wannan dagacin Ciranci ya matsa akan sai ya ƙwace min wannan waje, da shi da mai unguwarsa da kuma wani injiniya wanda ma'aikacin Federal Ministry of Works ne wanda yake kula da aikin titin nan. Shi wajen titi ne biyo ta bakinsa, amma ya ɗan gutsire shi haka ya wuce. To kuma shi injiniya sai yake ta cewa ai sun biya diyyar wajen, alhalin kuma ba su biya ba. Sannan kuma shi dagaci da mai unguwarsa takaddun ciniki sun sa hannu lokacin da za mu yi takarda ma ta certificate na local government sun sa hannu. Sun matsa akan cewa sai sun ƙwace wannan waje. A baya kuma shi dagacin ya taba kawo wani sharu ya zo har ƙara ta suka yi kotu, a ƙarshe ba su yi nasara ba akan sai sun ƙwace wannan waje. Bukata ta shine mai martaba sarki ya shiga cikin wannan al'amarin domin ya fita min da haƙƙina, saboda a yanzu haka sun zo suna cewa lallai in na yadda sai dai a zo a yi sulhu, wai a raba wajen nan biyu, su su ɗau rabi, ni in ɗau rabi.
To sai dai mun tuntuɓi zakacin Cirancin har ma da mai unguwar tasa, sun ce ba su da damar magana da manema labarai sai sun samo izini. Duk da dai dagacin ya ce filin akan awon titi yake. Wanda ya siya ya san haka, shi ma wanda ya siyar ya sani. Kazalika shi ma wancan injiniya da ake zargi da rushe wani ɓangare a cikin filin da muka tuntuɓe shi ya ce shugabanninsa ba su ba shi izinin gana da mu ba. Duk da dai shi ma ya ce filin akan hanya yake. To insha Allahu za mu ci gaba da bibiyar wannan batu. To a nan kuma mai buƙata ta musamman ɗin nan a nan Kano, injiniya Usman Dakata shine ya shigo domin sake mika kokansu ga mahukunta, musamman ma gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf, domin sama musu hukumar da gwamnatin ta ce za ta yi musu.
Gaskiya masu buƙata ta musamman ba darekta suke so a yi musu ba, suna son a yi musu hukuma ce ta kai tsaye ya su ya su wadda za su san ana gwamnati. Babu wani abu dangane da abubuwan ci gaban ƙasa ko kuma ci gaban al'umma da yake zuwa ya same mu kai tsaye. Mu yanzu idan ka duba a jihar Kano muna da ƙwarewar da ya kamata a ce duk wani gurbi na matakai na aiki ya kamata a ce muna ganin fuskokin masu buƙata ta musamman a wannan guraren, amma mun rasa haka. Saboda haka muke so idan an tashi mana hukumar mu, a yi mana hukumar mu kai da kai kai tsaye. Ai muna da gogaggun 'yan boko da kuma 'yan siyasa waɗanda za su iya riƙe wannan hukumar a cikin masu buƙata ta musamman ɗin.
To da fatan mahukuntan sun ji, za kuma sai abin da ya dace. Yanzu kuma sai fanninmu na halittar jikin bil'adama tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai yi duba ne akan bambance-bambancen ƙwayar baƙi da ake iya samu a idanun ɗan adam tare da ƙwararren likitan idanun nan Dr. Usman Abubakar Mijin Yawa da ke aiki a asibitin ƙwararru na Muhammad Abdullahi Wasai, wato asibitin Nasarawa.
Wani ma ana samun gaba ɗaya babu wannan bakin, ana ce mai aniridia. Shi ma types ne ga irin kala kala. Ko wanda zaka samu wani gurin babu, wani gurin akwai. Kuma in ka kalli gurin ai za ga akwai yanayin in banda mutum yanayin irin kalarsa akwai ɗan duhu, saboda yana hana hasken shiga. Shi kanshi duhun wannan kamar melanin da yake jikinsa yana hana wato haske ya wuce ta jikinsa. Ka gane baki inda yake baki ko brown yana hana wannan hasken, sai ya zama iya ta cikin ramin ne kawai wannan dan siga wanda bai fi milimita 2 ba, 4.5 zuwa 5 millimeters yadda yake. So wani lokacin akwai ciwuka da suke sa aka samu damage ma zai buɗe completely, ya buɗe. So kuma shi wannan inda ya buɗe kana mutum yana ruwa dan kullun haske mai yawa ido baya da zai sai an zo an mai wasu yan manubobi da za a yi a sa wasu a mai da wani ramin. Ana iya sa wani contact lens da zai iya mai da wani ramin ya rufe ya hana wasu wannan hasken da wasu ciwuka.
To sai kuma wani makon za ku sake jin mu da wani sabon maudu'in ta fannin namu na halittar jikin bil'adama. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
To da fannin namu na halittar jikin bil'adama ne za mu karkare shirin na wannan rana. A madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki ya sanya min idanu, Adam Abubakar Indallahi shi da ya sarrafa na'ura ya kuma sada ni da ku. Ni Abubakar Sabo da na jagoranci gabatarwa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.